Wa assalamu alaikum. Ga mu dai ainihin yau mun ziyarci gidan damben Isheri Kara domin ainihin gabatar da ainihin zagaye-zagayenmu da muke na ɓangaren YouTube na Musbahu Kano da ike ainihin turawa social media ko ina. Saboda haka yanzu dai gahi mun ziyarci jihar Lagos a Isheri Kara. Saboda haka gahi mun yi karo da wani tsohon ɗan dambe wannan aka sani da Nasiru Filo. To yanzu ina son zan ɗan yi masa tambayo a taƙaice wanda yake da Allah zai iya bani ainihin amsa tambaya ko da ƙwaya uku ce zan tambaye shi. Da Allah, assalamu alaikum, Nasiru Filo. To da farko dai Nasiru Filo, yanzu kana ganin da kai jiya zuwa yau misali, yanzu ka kai shekara ka nawa da ainihin fara yin dambe? Fara dambanka.
Shekarar da na fara dambe, ni ma ban iya faɗin shekara, amma na san wanda a shugaban ƙasa a lokacin.
Na'am.
Da mulkin Abacha.
Na'am. Ina jin ka, ina jin ka.
To, hello? Ka tambaya.
Hello? Eh. Okay. To shikenan. To saboda haka kuma a taƙaice, da barin dambanka zuwa yau ka kai shekara nawa da fara da barin dambe?
Yanzu 2000 an yi festival a nan Lagos, ni zama coach na Gombe. Shine daga nan tunanin na ya bani kawai in haƙura, tunda na zama coach, na zama shugaba, in haƙura da sai na haƙura shi na dawo aikin damben kuma.
To na uku, Nasiru Filo, barin dambanka da su ka tafi haushin wa kake da haushinsa a dambe, ko wa kake jin da kake tunanin kana da haushinsa a ɓangaren wani wasa?
Eh, to ni gaskiya ban jin haushin kowa a dambe, saboda abin da ni ba a yi mun ba, bannar da ni ba a yi mun ita ba, saboda ni na yi ɓanna a manyan 'yan dambe. Kuma gwargwado ni da zan bar dambe, last ɗin dambe na Zuba, na yi dambe da Kwarkwada, damben safe na Dogon Auta, ajin Dogon Auta, na yi dambe da Kwarkwada na buge shi. To daga shi ne kuma aka ɗauke ni festival Gombe, ni je coach a Lagos. Daga nan da aka ƙara wasa na koma arewa, sai ni tunanin kawai in bar damben nan in zama coach, da na zama shugaba, zan ja wasu mu je wajen wasa, na haƙura kawai, sai na dawo aikin damben kuma a gida.
To, na'am. To alhamdulillah, to Nasiru Filo, to waɗansu 'yan damben na ga sun yi dambe sun gama, fuskar su ba wani rauni, kamar ma ba su yi damben ba. To kai kuma a taƙaice na ga fuskar ka ga inda take nan saboda ka yi damben, ko ku a'a wata jarumta ce taka isa kai baka gujewa hannun, ko ku a'a akwai wani sirri da muke son mu sani?
To abin da ya sa ni na zo dan a san ni gaban biyu, ni sai da ƙawata mun ba da rai na wuta da gudu. Don haka duk wanda ne dan da shi ban taɓa kisan gaddama ba. Duk inda nake dambe, duk ake kallon dambe na, duk wanda ya ga dambe na ban kisan gaddama. Ina kisa mai kyau ne, kuma ina dambe da kowa in dai lokaci kana yin sa ko baka lokaci, in ka kai jama'a suna son dambe ka, zai dambe da kai. Da zarar an ce ana son dambe ka, to ko yaro ne kai zai dambe da kai. Dan ba haka ne, ka yi da babba, ka yi da yaro ne wanda ake so. Damben dambe da bami, dambe da bami ɓanna suna. Gwamma ka yi dambe da yaro, ko yaro ne, in dai ana son shi, in kallo na taɓa mai, to shine abokin dambe. Ko ba gaskiya ba? Dan ni da ma ko da na fara dambe na, ni da kowa in ta haɗu, in dai na ga lalle eh lahiya launi za a yi dambe a samu alheri, zan yi dambe da kai. Ni ban dambe da bami, dambe da bami ɓanna suna. Dan kuma in tsaya yi dambe da manyan 'yan dambe waɗanda aka sani, ko yara ne ko yaro ne, in dai an san shi, shine abokin dambe. In dai an san shi ɓangaren su, dambe da bami ɓanna suna.
To gaskiya ne. To kamar inda ka faɗa mana kace dambanka na ƙarshe shine da Kwarkwada. To a taƙaice ko za ka iya faɗa mana dambanka na farko da wa ka fi yin damba a farkon fara dambanka da farko, da kana farkon fara dambanka?
Fara dambe na a Gusau, Dole.
Dole na fara dambe da ni shigo zan shiga gidan dambe, yara ana kore yara, sai ni ce ni dambe zan yi, sai aka bani ni shiga. Da ni shiga sai aka samu ₦5. Da aka samu ₦5, akwai wani ɗan unguwanmu, duk unguwanmu ɗaya amma ba ɓangaren unguwanmu, muna nisa da shi, amma yana Ƙofar Mani a Zamfara, ni kuma ina Sabon Fegi a Zamfara. Sai ya ɗauki wannan ₦5 ɗin, kuma babba ne, Murtala ake ce mai, Murtala Cibo ake ce mai, a Zamfara yake. Sai ya ɗauki wannan ₦5 ɗin tawa da ya ɗauka, muka yi dambe na buge shi, ne fes ɗin dambe na, shi ne fes ɗin dambe na a Gusau na yan Dole.
To alhamdulillah, Nasiru Filo kenan da muka ɗan yi interview da shi a taƙaice. Ni kuma ni ne ainihin Tashir Mai Hoto na garin Lagos, wanda ike na ɗan ainihin tambayi Nasiru Filo akan 'yan waɗansu dalilai kaɗan. Saboda haka ni ne naku Tahir Mai Hoto Kano, yaron Musubahu Kano, Musubahu Kano, Musubahu Kano, babban mai gidana. Allah ya ƙara zaman tare. Na gode, masha Allah.